Har aka zo aka so.
Malam Sani,
Na'am.
Lokaci ya riga ya ƙure. Gobe in Allah yadda za mu ɗaura daga ina ake da gini, aka rusa gini, aka yi diga da kai. In Allah yadda. Eh, mun gode.
Allah ya yarda.
A gurguje, muna da sabanta ƙorafi na wata Bafilatana da ta kawo kuka lokacin nan. Akarmakalla, kai ne na sa ka ka jagoranci wannan ƙorafi nata.
Na ranka dai.
Wanda
ya vigilante.
Eh, Ba mu labari, akarmakalla, a taƙaice.
Na. Na'am, to a yanzu shi
Menene ainihin abin da ya kawo ta?
Abin da ya kawo ta.
Saboda mutanen da suke kallo su gane ma wani zalunci aka yi mata, kuma yaushe ta kawo wannan ƙara, kuma wa'yan irin matakai muka ɗauka.
Ita abin da kukan da ta kawo ta shine cewa akwai wanda suka zo wanda sun ce su yan vigilante ne.
Mic ɗin akarmakalla a kashe ne.
Ya haƙuri. Oh, to, a ba a kashe ba ne. Dole sai na matsa kusa da shi.
Sorry.
Inda muna ai amfani da wannan ne, ya haƙuri.
Na'am.
Aha.
Cewa akwai wanda suka zo suka ce wai su yan vigilante ne suka zo suka kama mata yaro.
A gurin da yake aiki.
Eh, har gida ma suka zo.
Oh, har gida.
Eh, cewa yana nan baya da lafiya. Suka zo suka kama yaron daga gida har shikenan ita bata gan yaron ba. Ta yi, ta yi har ba labari.
A wani gari?
A can Kaduna.
Gani wani A Jere, yawwa.
A Jere. Shine ta kawo kuka, muka kai ta wurin headquarter na police ɗin nan. Daga headquarter
Ba wani akarmakalla ba ba shi da lafiya ba ne. Maciji ne ya sare shi da shi da mama suna gona.
A inda suna jinya ne aka za ka kama shi.
Da ya sare
Bayan maciji ya sare shi kenan.
sare shi.
Eh.
Eh, a gida, shi ya sana ci a gida suka zo aka kama aka yi nan.
ana jinyan shi a gida.
Daga headquarter aka ce wai mu je STS nan a Abatuwa. A wurin muka haɗu da wani IPO Abubakar, wanda shi ma akan cewa mama ba ta da kowa, ba ta da komi, har ya cinye ma mama kuɗi wanda ya kai har 500,000.
Ai, ɗan sanda.
Yes, sir.
Sunan shi wa?
Abubakar.
A wannan baiwa Allah da ba ta da komai.
Na'am.
Haka ya tatike ta, ya karɓi naira ɗaya ɗaya ɗaya, naira 500,000.
Na'am.
Kai! Abubakar, baka yi ba, Allah ya isa. Ci gaba da bayani.
Muka yi, muka yi, ba su yi komai ba. Har sai da muka masa musu, sai wata rana muka je wani aka ce wai ai sun kai shi
Dan banga.
Dantani din ya banga, sun kai shi kotu akan cewa shi ma ya anshi kuɗi a hannun mama. Shi kenan. Ya ce a to in dai haka ne ya kamata shi Abubakar din ma a kai shi kotu.
Shi ma Yawwa, shi ma ɓarawo ne.
Yawwa.
Ɓarawo ne kuma ɗan sanda ne.
Shi ma ya kamata a kai shi kotu. Haka har magana ya zo ga muka kai magana, muka mai da magana hannu gwamnatin Kaduna. Aka tura mama zuwa Kaduna, daga Kaduna har yanzu na magana an kai maganan kotu. Shi Dantani wanda yana barazana, yana cacan baki cewa ba abin da zai faru da shi, ba wanda zai iya kama shi, yanzu nan yana hannun hukuma. An kai shi kotu, yanzu nan yana gidan yari. An daga case din zuwa ranar 17 na watan Januwari.
Watan ɗaya.
Yawwa, na 2026.
Na'am.
Insha Allah, abin da ya kawo mama kenan.
To jama'a, ku tafa wa akarmakalla. Ban sani ba, a wannan ƙorafin mun kira Dr. Mustapha?
Mun kira shi, ranka shi daɗe.
Eh?
Eh.
Mun kira shi, ranka shi daɗe, sir.
Bawan Allah, ai shi bai da wasa wannan. Shi wannan, ni ina ganin waɗanda suke kewaye da gwamnan jihar Kaduna gabaki ɗaya, ba wanda ya zama ɗan gani kashenin gwamna Uba Sani kamar shi wannan deputy chief of staff ɗin nan, Dr. Mustapha. Shi duk abin da zai yi ya kare mutuncin gwamna da gwamnatin jihar Kaduna, wallahi zai yi. Ko da ƙarfe 2n dare ka tashe shi, in dai abu ne wanda ya shafi sunan gwamna Ko gwamnatin jihar Kaduna, zai baro gida ya taho. Sannan yana amfani da kuɗaɗensa yana yin wa'yansu abubuwa, in aka yi magana ya ce a'a, shi wannan yayi ne tsakanin shi da Allah. Jama'a, ku tafa Dr. Mustapha, mu tafa Dr. Mustapha Musa. Farfesa ne fa na Islamic abin nan.
Wow.
Yawwa, kawai yana ansa doctor ne saboda kawai abin nan, amma farfesa ne cikakke. Jama'a, ku tafa Farfesa
Mustapha.
Mustapha Musa.
Yeah.
Yawwa.
Deputy Chief of Staff.
Deputy Chief of Staff na Kaduna.
Ranka shi daɗe fa.
Me ne?
Yawa, ai duk inda muka tuttura mama da hukumomin da aka kakkai mama, lokacin da aka watsi da maganan nan, shi Ɗantani ma har irin faɗi da kafaɗan nan yake, irin babu abin da za a yi. Amma ran da aka kirawo shi Dr. Mustapha a waya, cewa yayi kawai a turo mishi mama Kaduna a ranar, kuma zuwa washe gari ya kira waya da kanshi ya ce min, "Albishirinka." Na ce, "Goro." Ya ce da Ɗantani da sojan da ake zargi an ba yaron mama da kuma wa'inda suka karɓi kuɗi a hannun mama, da su za a fara. Saboda haka yanzu kuɗin da aka ansa da ɗan sandan da ya ce wai muna dama magana ran da aka kira shi aka ce ya karɓi 500,000 a gurin mama, duk kowa sai ya amayo da kuɗin. Saboda haka mama kawai ta taho Kaduna, za a haɗa ta da hukumomi wa'inda suka ƙi su aikin, yanzu dole su yi. Da na kira ka na faɗa maka duk yanda muka yi, sai ka ce a tura barista mai sunan mama ta je ta yi abin da ake ce ma watching brief, ta tafi tare da mama. Mama da ta shigo, barista mai sunan mama ta ɗauke ta suka je. Barista mai sunan mama tana da wasu ƙarin bayani na abin da ya faru a kotu kafin alkali ya ce an ɗaga zuwa watan Januwari 15 ga watan.
To, barista mai sunan mama na, muna sauraron ki. Kar ku manta kuma Hisba, a'a, wannan. Kar kada ku mance Hisba FCT da kwamanda da muƙaddashin kwamanda da ainihin dakarun Hisba da maza da mata. Kuna ganin su, wayannan matan da kuke ganin training da suke da shi, za su iya daga ƙato sama su buga shi da ƙasa. Ku tafa musu da Allah. To, barista mai suna mama na, muna sauraron ki.
Na'am babanmu, ina wuni babanmu?
Lafiya ƙalau.
Yawa. Ranar da mama ta zo nan, Oga ɗan Hajiya ya kira ni ya ce wai zan je washe gari watching brief, wato in je in kalli abubuwan da ke faruwa. Asali in na je ina da ido ban da baki, zan kalla duk abubuwan da ake yi in tabbatar an yi abin da ya kamata. Sai na ɗauki ansa lamban waya a hannun mama, lamban CSP Martin Danjuma Esquire, wanda shine State Legal Officer, Kaduna Police Command, wato shine lauya ne amma ɗan sanda ne, shine kankatsinsu a wurin, wato OC Legal.
Kuma sunan shi wa?
CSP Martin Danjuma Esquire.
Ya cuci mama ko ya taimaki mama?
Ya taimaki mama sosai sosai.
Jama'a, kuna jin CSP Martins, Martins wane?
Danjuma Esquire.
Danjuma.
Martins Danjuma ba musulmi ba ne. Ya taimaka wa mama, bai karɓi ko kobo a hannunta ba. Abubakar musulmi ne. Ya cuci mama. Yanzu wannan baiwa Allah in ta ɗauko a nan STS nan Abuja.
A STS Abuja. A Abatuwa.
A Abatuwa. Yanzu wannan dattijuwan in ta ɗauko kuɗi ta baka ma, za ka ansa? Tana fama da bata san halin da ɗanta ke ciki ba. Maciji ne ya sare shi a gona suna noma. Aka dawo gida ana jinyan shi, suka zo a wajen da yake jinyan aka zo aka ɗauke shi. Yana raye baya raye ba mu sani ba tukunna. Sannan kai ɗanta ne ka je kana cika baki kana nuna, domin iskanci da 'yan banga suke yi a wasu guraren, musamman irin lalatattun 'yan bangan nan, wallahi karen ƙauye ba ya ci ba. Ɗan banga yana iya ka ce mishi ga 'yan sanda, ya kalle ka ya ce 'yan sandan banza. Ɗan banga. Saboda yana ganin ya ci dubu sai ceto.
Mama na, ci gaba.
Yawwa, shi ya ma ɗauki kuɗi ma ya bata wai ta je ta karya.
Wayyo Allah na, ku tafa ma Martins. Shine legal wane ne? Da
OC Legal, wato shugaban lauyoyi na police shine Ogan su na Kaduna.
Na Kaduna. Jama'a, ku tafa ma OC Legal na Kaduna. Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
Allah ya daɗa kare shi.
Amin.
Allah ya rufa mishi asiri.
Amin.
Ci gaba.
Yawwa, da muka je sai ya zaunar da ni kafin mu shiga kotu, wai yayi wasu bincike, don lokacin da aka kawo mishi ƙaran shekara 2023 aka kawo mishi wannan ƙaran, wato a watan Disamba shekara 2 da suka wuce kenan. An kawo mishi ƙaran nan da nan bai ƙasa a gwiwa ba, kafin ya gama rubuta report, wato first information report, FIR, labarin farko kenan, sai lokaci ya tafi. Washe gari 24 ga watan Disamba shekara 2023 ya ɗauki ƙaran ya kai kotu, saboda kotuna babu, ba sa ma aiki. Sai ya kira ita wannan alƙaliyan akan in kotun ta na aiki a lokacin, da yake customary court ne, kotun kawai da zai iya samu kenan. Sai ta nuna mishi eh, tana nan. Ya kai mata FIR ɗin, aka ambaci ƙaran. Yanzu da aka ambaci ƙaran ba a ƙara yin wani yunƙuri ba. Shine wannan karan yanzu da aka je domin a saurari shaidu, shine wannan zuwan da muka yi jiya kenan.
Da muka Da muka bankaɗo magana ba?
Eh.
Za a yi an lulluɓe ta ne.
Eh, so zaman da muka yi da shi ya ce ya iyakan binciken shi, bari ya mun bayani a iya binciken da ya yi da kuma duba takardun da ya yi. Na farko dai wani babban soja ne mai suna Zulkifilu Abba, wanda aka kora mishi shanayen shi guda 30 da kuma ragunansa a cikin daji. Hankalin shi ya tashi, sai ya kira wanda sector commander na wannan dajin, wato Gamba. Ya ce ma Gamba, shi ma soja ne, shi ne ke lura da dajin, ya ce an kora mishi shanayen shi, a taya shi nemo duk inda shanayen su suka shiga. Shi Gamba sai ya kira su vigilante, wato su Ɗantani kenan, su je su bincika, an kora shanun wani babban soja, a bincika wane ne ya kora shanun, a kama shi don a hukunta shi. Sai ya aika mutane guda shida cikin 'yan vigilante, shi Ɗantani bai je ba. Sai ya aiki yaran shi guda shida, wato su Nuhu, su Sa'idu, an faffaɗi sunansu. Su kuma da suka tashi sai suka ji labari cewa ai akwai wani yaro da maciji ta sare shi. A kafan da maciji ya sare shi an ga takalmi a dajin. To ana kyautata zaton cewa kafan da maciji ya sara shine takalmin da aka gani a dajin. So a je gidan su shi wannan yaron Bingel, shine wanda ya kori shanu. Shine su mutanen nan guda shida suka je har ɗakin mama, suka ɗauki ɗan mama da mijin mama, suka wuce da su wurin Gamba. Su da suka kai wurin Gamba da baban, har baban a statement ɗin baba, wato ƙorafin da labarin da baban ya ba da a rubuce, ya nuna cewa tabbas an tafi da ɗan shi gaban 'yan sanda. 'Yan sanda sun daki ɗan shi a gaban shi. 'Yan sanda sun gaya mishi cewa ya gaya ma ɗan shi, ɗan shi fa ya faɗi gaskiya inda ya kora shanu ya kai. Har ɗan ya nuna cewa shi fa bai yi wannan aikin ba.
Ma'ana sun Ma'ana sun ma yanke hukunci akan shi ɗan shi ya saci shanu, kuma kawai ya gaya masu inda aka kai shanu.
Amma yanzu Haka ne, babanmu. To ɗan ya nuna cewa shi bai san wannan lamarin ba. To da aka gama, yanzu kan magana da suke da suka buɗe bincike, shi CSP Martins ya ce da suka buɗe bincike, bincike kafa biyu ne. Na farko na batun an ma mama kuɗi da aka yi, na batun kulle yaron da aka yi da sauransu. Sun fitar da first information report, wato labarin farko, shine suka kawo kotu yanzu. Akan cewa an mishi unlawful confinement a turance, a laifi na farko, wato an ɓoye shi, an rufe shi ba tare da doka ta tanaji cewa a kulle shi ba, na farko kenan. An yi extorting ɗin shi, wato an yi extorting ɗinsu, wato an anshe ma mama kuɗi, wanda kafin ma a shigar da ƙara sai da aka mai ma mama 250,000 ɗinta a hannu, kuma suna kan bakansu sai sun ansa sauran kuɗaɗen.
Yanzu haka wai an maida wa mama 250,000?
Haka yake.
Ku miƙa ma mama abin, ku riƙe wa mama. Haba, gaskiya na ga yau tafiyan mama ma ya canza.
Assalamu alaikum.
Eh, ya haƙuri, je ki riƙe mata wannan, je ki riƙe mata wannan. Mama, ya haƙuri, mun canza wannan. Ke kawai ki riƙe mata.
Ki riƙe mata, ba sai kin makala ba.
Eh, lallai lokacin da na yi ƙaran su nan a Abbatuwa, polisawa suka karɓi wannan kuɗi 250,000 suka mayar mani. Amma bayan sun karɓi wannan 250,000, su ma sun karɓi 550,000 a hannuna akan za su dawo man da yaro na. Kuma in
Wai ina zuwa. Su da kika kai ƙara akan wayancan ga zalunta ki da suka yi.
Su 'yan banga sun karɓi 250,000, wani kuma ya karɓi 500,000.
Da ya mana da kika kai ƙara gun 'yan sanda, sai 'yan sanda suka kamo 'yan banga, aka maido miki 250,000.
Eh, haka ne.
Su kuma 'yan sanda sai suka anshi 500,000 a hannunki.
Eh, da hamsin.
La haula wala quwwata illa. Shi me sunan wanda ya anshi kuɗi a hannunki 550,000?
Ibrahim.
Ibrahim. Ba Abubakar ba.
Ibrahim ne.
Ibrahim, to kaji akramakallah.
Ibrahim.
Ibrahim ne.
Ibrahim ne, sai wannan kuma Malam Sani 500,000 shi ma.
A'a. Malam Sani a ina? Shi ma police ne?
Shi da cikin 'yan bangan ne.
An maida miki kuɗin ki ko ba a maida ba?
A'a.
Malam Sani yana daga cikin wayanda aka kamo aka kulle yanzu?
To ni ban san ko an kamo shi ba, a cikinsu dai ya karɓi 550,000 akan zai dawo man da yaro.
Oh Allah.
Bai dawo man da yaron ba.
Yau rabanki da ki ga ɗanki
Shekara 2 kenan amma da wata 1.
Ba shi ba labarin
Ba shi ba labarin shi.
To Allah ya sa yana raye.
Amin.
Allah ya sa yana raye.
Amin.
To yanzu da gwamnatin jihar Kaduna ta shiga wannan magana, ya kika ji?
Gaskiya na ji daɗi, ina kuma farin ciki wallahi, na ji daɗi da suka shiga maganan nan. Kuma sun man ƙoƙari jiya, gaskiya matuƙa sun yi ƙoƙari gaskiya, na kuma gode, na gode, Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Shi ma babanmu akaramakallahu, Allah ya saka mashi da alheri, ina ta bibiyan shi, ina ta damun shi wallahi. Na gode, na gode su ɗan Hajiya, su Momi Police duka, Anti Maryam.
Ba komai. To,
Allah ya saka muku da alheri.
Amin. Barista, mai suna mamana?
Na'am babanmu.
Wayannan kuɗaɗen da aka anshe mata.
To, kan wa'innan kuɗaɗen da aka ansa.
Na'am.
Eh. Kan wa'innan kuɗaɗen da aka anshe mata, a kan shi ne aka kai kotu akan cewa an yi extorting ɗinta, shine aka kawo da laifin extortion.
Na'am. To yanzu yaushe za su maido kuɗaɗen?
Yanzu shine za a shiga kotu da kyau a yi kan wa'innan abubuwan da laifukan nan guda uku. Criminal conspiracy, unlawful confinement da extortion shine laifin da ke gaban kotu yanzu. Yanzu bincike na biyu ba a kammala bincike ba, shi yasa ba mu kai kotu ba.
A'a, a'a, a'a. Wannan bincike na biyun lulluɓe shi. Mama na, kin gane ai ko?
Na gane sosai baba.
Yawwa, lulluɓe shi. Ai ba su san dawan garin ba tukunna. Yanzu muna faɗi za su je su ɗan toshe wannan kafar, amma kamun kazan kuku za a yi musu. Cap.
Insha Allah baba.
Mun gode, insha Allah. To Allah ya saka da alkhairi. Mama,
Amin, amin.
Na'am sir.
Ranar da za a je kotu, in Allah ya kai mu da rai lafiya, za mu raka ki.
To sir, na gode.
Za mu je mu ga, za mu ɗauki hotunan su, za mu yi hira da su, duniya za ta ji, kuma jama'a za su shaida ranar da aka maida miki da kuɗaɗenki. Ashe shi wannan azalumin ba Abubakar sunan shi ba, Ibrahim.
Ibrahim. Ibrahim sunan shi.
Ibrahim. Sai kuma ɗaya ɗan bangan ya anshi 500,000.
Eh, dubu ɗari biyar.
Sunan shi.
Malam Sani na san shi.
Malam Sani, shi ma a jeren yake?
Shi a jere nan wannan Malam Tanko.
Daidai ina a jere?
Ta cire malam ɗin ma ta kira shi da Sani.
Malam Tanko.
Ai ki dai ki ji ɗaji ya ce ki cire malam kawai ki kira shi Sani.
To Sani.
Yawa.
Yana na san har gidan shi a Malam Tanko.
A nan jere.
Eh, a nan jere.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi.